Barka da zuwa Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dawowa. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, to don Allah ku taimaka ku danna min subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti. Ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora. Na gode.
Mai, kamar ƙara na ji, me ya tashe ki kika zo nan da dare? A shagwaɓe ta fara yarfe hannu ta je ta kwanto a ƙirjinsa. Bayan na kunna gas ne zan wanka shine flame ɗin ya laso min hannu. Ayya, sorry love. Me yasa baki kunna heater ɗin bathroom ɗin kin yi wankan ba? Bai jira amsar ta ba ya kamo hannu. Bai jira amsar ta ba ya kamo hannun da ya ga tana yarfewa ya saita a bakinsa yana hura mata iska. Mubarak kuwa yanda ya ji labarin nan bai ƙara bi ta kan karuwarsa ba, ya fara shirin tafiya. Security uku ya ɗauka da motoci biyu suka taho Zaria. Dab da asuba suka shiga GRA, a masallaci ya sauka. Sai lokacin sallah suka haɗu da 'yan gidansu, sosai suka yi mamaki, amma ba wanda ya yi magana saboda alfarmar ɗakin Allah. Sai da aka idar suka rankayo gida gaba ɗaya. Leƙawa part ɗin Hajjaji ya yi, fuskarsa fal annuri da ya yi masa ƙaura for many years back. Hajjaji tana zaune baiwar Allah akan prayer mat tana jan carbi cikin dim light blue ɗin ɗakin. Saɗaɗowa ya yi lokacin da maid ɗinta ta fita daga ɗakin ta wuce babban kicin na gidan don haɗawa 'yan gidan breakfast saboda masu fita aiki da 'yan school. Ai kuwa saɗaf-saɗaf ya je ta bayanta ya kwanto mata gami da kulle mata ido da hannuwansa. Gyaran murya ta kama yi tana motsa carbi alamar a ƙyale ta tana lazimi ba a magana. Sakinta ya dawo gabanta ya rungume ta. Mai Hajjaju ta kurum sai ya saki dariya. Oyoyo autan maza, kai ne da asusuba? Hajjaju, ina na ga ta zama autanki zai angwance. Ayyirri, alhamdulillah, ba hanci da na yi guda. ‘Yar ina ce? Wacce mai sa'ar ce kuma? Shine tun rana baka taso ba sai cikin dare? Duk yanda aka cikin daren ta faɗa maka a turo, kai kuma wutar ciki ka biyo dare. Rufe ido ya yi, Hajjaju na, kin sa na ji kunyarki. To dai Sabrin ɗina mijinta ya sake ta, ita na dawo zan aura. Gimtse fuska ta yi nan take. Mubarak, kar ka ce min Hassana, ba dai bazawara za ka aura ba. Ba dai hankalinka bai kwanta ba sai da ka kashe mata aure ba. To tabbas ba da yawuna ba. Kuma in an yi ba albarka na a ciki. Dafe kai ya sunkuyar da kai ba tare da ya ce mata komai ba har sai da ta ƙare duk abin da ke a ranta, sannan cikin salama ya miƙe tsam ya fita ba tare da ya ce uffam ba, amma zuciyarsa banda tururi ba abin da yake. Cikin tangaɗi da haɗa hanya ya nufi rumfar adana motocin gidan. Cikin zafin nama ya yage ƙofar ya faɗa ciki. Da sauri security ɗin suka zo suka rufu a side da side ɗin motarsa. Mu juya ne oga? Watso masu rinanin idonsa da ya gama rinewa da ɓacin rai kafin cikin ɗaga murya da tsantsar hargagi ya hausu da bala'i. In ba tafiya za mu yi ba, nan gidan gidan ubanku ne? Haka ya ringa zagin su tamkar zai cinye su ɗanyu. Ai kuwa Abuja suka shishiga motar suka yi masuki suka tunkari hanyar fita. Janar da fitowarsa kenan jin hargagin Mubarak bayan ya san zuwansa kenan ya sa shi doka tsawa a daidai lokacin da masu gadin gidan ke ƙoƙarin tale gate ɗin gidan. Kar ku buɗe min gate ɗin gida da sassafe. Mubarak da ƙaran tsayuwar motocin bai bar sa ya ji abin da dadinsa ke cewa ba. Ganin masu gadin sun ƙaƙƙame a maimakon su buɗe gate ɗin ya matuƙar ƙara tafarfasa masa zuciya. A ƙufule ya fito, jijiyoyin kansa na ɗagawa, ya tunkare su kamar mayunwacin zaki. Ai kuwa a karce suka fice a gate ɗin da gudu don tsoron kar ya yi musu lahani, don sun lura tamkar allurar sojansa ta tashi. Dafe gate ɗin ya sannan ya daka wa nashi security ɗin tsawa. Come and open my gate. Da sauri suka fito suka tunkari gate ɗin tamkar za su kada ƙaton rimi. Sai da daɗin ya samu kujerar roba ya zauna a kai sannan ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya gami da ajiye jaridar da ke hannunsa a kan cinyarsa sannan ya ce, "Don't touch my gate." Wani irin juyawa Mubarak ya yi da dukkan jikinsa in readiness to do ko menene, amma cak ya yi saranda ganin daɗi ne ya bada umarni. Kawai da ya rasa abin da zai yi sai ya koma yana ƙuma kansa da bango iya ƙarfinsa. So kawai yake yi ya ɗauke damuwarsa amma ya kasa. Tsam ya miƙe ya ɗauki jaridarsa ya taho inda yake. Ko a jikinsa bai damu dan yana ƙuma kansa a bango ba. Sai da ya zo ya tsaya a bayansa sannan ya dafa kafaɗarsa.
Magajina kuma sojana, ina alfahari da kai. Daddy, no, ya faɗa with an irritative sound. Murmushi ya yi, alright, zo mu je. A dole ba dan ya so ba ya bi bayansa har part ɗinsa. Barak, ka yi haƙuri. Daddy, ka san me kuwa ya faru? Daddy, me yasa baka bar ni na tafi ba? Ko da zan hallaka ne. Ya isa haka. Ba na san komai ba ne, amma kuma a wannan karin zan ma duk abin da kake so. Ai ka yi min biyayya akan aurenka da waccan yarinyar, duk da 'yar gidan ƙananun mutane ce. Amma ai ita tana da hankali. Daddy, to ai ita ce mijinta ya sake ta. Shine wai Hajjaju ta ce wai ni ne na kashe mata auren. Ban sani ba ko kai ma ka yarda zan kashe mata auren. Bayan sista ce ta kira ni, tunda ka san family ɗin mijinsu ɗaya ne. Ya isa, ni zan nema maka aurenta. Ta gama idda ne? Tsam ya yi da rai cikin mamaki. Dad, da gaske? Ina maka ƙarya ne? Tashi ya rungume shi. Sai ga wasu hawaye suna kwaranyo masa shau shau shau. Dare na yi, ba tare da sanin Hajjaju ba suka tafi gidan su Hassanar. Sai dai a wannan karan an amshe su da mutunci ba kamar wancan zuwan ba. Amma an shaida masa Hassanar tana idda ne, in ta gama sai a yi maganar aure. Sosai suka yi musu godiya. Mubarak ya ji daɗin labarin da Daddy ya kawo masa, don haka cikin jin daɗi ya koma Kaduna da nufin ba zai dawo ba sai ranar da Sabrin ta cike iddarta. Hajjaji kam Janar da kansa ya same ta ya yi mata magana da gamsuwa har sai da ya shawo kanta. Kuma fa Alhaji, yarinyar akwai kirki, ga ta likita ne, ga haƙuri. Kai na yi wa auta murna, ko da ka ce bikin ba zai daɗe ba ko? Ai tun yanzu zan fara shiri in yi wa autana lefe na bajinta, ai ya yi ƙoƙari. Hassana ta ji daɗin zuwan iyayen Mubarak, sai dai tambayar ta wa ya faɗa masa, kuma yaya makomar yarinyarta, don ita fa har ga Allah tana jin son yarinyarta kuma ba za ta iya rabuwa da ita ba. Yau saura kwana 3 Sabrin ta gama idda. Abbas da ya hana rayuwarsa sukuni ya taho gidan ba tare da kowa ya san da zuwansa ba, sai dai siɗik aka gansa. Duk ya yi wani iri, kayansa duk squeezing, da ƙyar ma in ya yi wanka. Sabrin ɗaukar Nur ta yi ta je ta ajiye masa. Nuri, in kun gaisa ki zo kin ji, zan miki wanka mu je unguwa. Ke da izinin wa za ki fita? Ai na mai da ke. Allah sarki. Ai da ne ka azabtar da ni saboda igiyar aurenka, amma yanzu a sake nike, ba ka da bambanci da takalmin ƙafata a idona. Ƙila gwara ma takalmina in ya katse zan iya in ji haushi, amma bari ka ji. Kai sai dai in raga maka saboda Nur. Wani murmushin 'yan duniya ya ki ce duk ɗaya muke gino tunaninmu. Ni ma da na zo tausayi kika bani. Na ga ko don arzikin yarinyata na dawo da ke ko ban jin son ki ko? To don Allah kar in ci albarkacinta. Kai in fact yanda Annabi ya bar duniya na barka har abada. Yanzu abin da nake so ka sani, minti 5 na baka ka tashi ka fitar mana a gida. Wallahi in baki yarda kin koma ba sai dai in amshi Nur dan ba ɗiyarki ba ce. A je a ci zawarci da yawon dande amma ba da yarinyata ba. Ana gaya miki ga dama kina nausa hanya. Fu Sabrin ta shige ɗaki kurum sai ga jakan kayan Nur a hannunta, tana zuwa ta dire a gabansa. Tashi ku tafi, ni ma ubana hidima ya yi masa yawa. Zaro ido yayi, amma don ya gwada ta ko wasa take yi sai ya saɓa yarinya ya ɗauki jakar yarinyar za su fita. Nur yarinya ce mai wayo ga son yawo. Ɓangale baki ta kama yi tana ma momin ta waving bye bye. Komawa ta yi kan kujera ta zauna ranta na tafarfasa. Yana zuwa tsakar gida kowa na sha'anin shi ba wanda ya kula sa. Ai kuwa hakan da ya gani ya mintsini tsokar cinyar Nur. Ta kuwa ji zafi ta yanka ihu. Lafiya, me ya faru? Ina za ka je da jaka? Hassana ta bani ita wai sai na tafi da ita. Kiranta aka yi ta kuwa fito ta riƙe ƙugu sannan ta rantse yau ba ta kwana da Nur sai ya je ya jiƙa ta ya sha. Ƙarshe dai maman ta karɓe ta, je ka Abbas ka ba ta iska, har yanzu fushi take yi. In ta huce sai ka ga komai ya wuce. Ranar da Hassana ta gama idda kuwa Mubarak ya dawo garin. Bayan sallar isha ya tafi gidan su Sabrin. Boot ɗin shi cike da kayan toys na wasan Nur har da mashin. Uwar gayya kuwa kayan gayu, babbar jakar leda biyu da turarurruka. Tana zuwa a ɗaki tana sauraron Dare Mahutar Bawa a FM rediyo. Wani yaron maƙotansu da kwanaki ta yi masa ƙarin ruwa da baya da lafiya ya shigo. Sallama ya a bakin ƙofa ya coge. Anti mai allura, wani ya ce in kira ki. Zare masa ido ta yi, wani? Shi wani waye, bai da suna ne? Jikin ɗan na rawa ya fice. Bari in tambayo. Tsaki ta ja. Shi kenan ni Sabrin na yi ƙaura da kwanciyar hankali har an ji labarin na cike idda. Ai tashi zaki yi ki ɗan murza kwalli da turare. Ai kuwa Hassana ta tuntsire da dariya. Sai mamanmu. Sai ka ce zawarawan da, yanda nike ko waye hakan zan fita.
Don warning ma zan masa, wallahi ba zan kuma aure ba sai na huta. Ai Abbas na nan dawowa, kar ki yi oya oya. A zauren gidansu ta tsaya tana leƙen waje don bata ga kowa ba. Har za ta juya sai gashi ya fito a motarsa. Sam ita bata ma waye sa ba, ya zama wani irin ingarma da shi. Sai da ya ƙaraso, "Hassanansi, Hassanansi, ikon Allah. Allah dai ya taimake ki, ga Mubarak yau ya zo zance free ba tsoron a kore shi." Zare masa ido ta yi ta sigar wasa, amma sai da gaban shi ya faɗi. "Kai, ni sa'ar ka ce? I age you a aure, so ka je ka nemi budurwa. Ita ce daidai da kai." "Eh, ba ruwanki malama, wannan ba Mubarak ɗin da kika sani ba ne da kike treating ɗinsa a your secondary school yana jin tsoronki saboda aljanu. Wannan Colonel MB ne ya zo neman auren Dr. Sabrin ba Hassana ba, so mu sha soyayyar mu." Sa hannu ta ta rufe fuskarta da sauri cikin kunya. Bayan kwana 2 dangin Mubarak suka zo haɗe da dukiyar aurensu, aka tsaida ɗaura aure sati 2 masu zuwa. Ginannen gidansa da ya manta da lissafinsa ya je ya sa aka fara ƙawata masa shi. Komai in kuwa aka saka daidai da window sai ya faɗa wa Sabrin, ya kuma ɗaukar mata hoton shi. Masu dasa flowers ya sa suka yi decoration da sunan shi da nata, ya kuma zuba furnitures da duk abin buƙata. Hajjaju kuwa duk wasu kayan kicin na yayi ita ta zuba mata su, don a cewarta tun yanzu ta san Sabrin ta shigo mata da alheri, tun da gayi nan sanadiyyarta Mubarak zai zauna a Zaria tana ganin sa a koda yaushe. Sabrin kam duk da hakan sun sassayi kaya daidai ƙarfinsu, kuma ta amshi gyara sosai da gaske, sai dai har ɗan zazzaɓi sun yi da Nur saboda kewa. Ranar Friday, bayan saukowa daga masallaci, tururuwar jama'a suka shaida ɗaurin auren Hassana Sabrin da Colonel Mubarak, bikin da ɗimbin manyan ƙasa suka samu shigowa garin Zaria saboda shi. Mubarak ya yi kyauta, ya yi kuka, ya yi dariya duk a lokaci ɗaya. A lokacin da ya ji an ɗaura masa aure da Hassanarsa, tsaf an miƙa masa igiyoyi har uku cas. Kallon abokinsa Jabir ya yi, "Oh, yanzu na zama angon Sabrin?" "Eh kam, ka zama angon Chinese, ku sha amarcinku ba mai zuwa muku gida." Ummi komai sabo ta sa, ba lalle ba make up, a cewarta ai sai ranar walimar tarewa za ta yi kwalliya. Da abokansa suka zo, tana shigowa ɗakin zauren da aka sauke su, ya taso ya rungume ta. "Happy marriage life, amaryata." Cuno baki ta ta janye jikinta a jikinsa, sannan a kunyace ta kalli abokan. "An yini lafiya?" Komawa da baya da baya yayi ya faɗa kan katifar samarin gidan. "Wai sai ni angon mai kyau," ya faɗa cikin ƙaraji. Dariya abokan suka fashe da shi. "Amarya ba kya laifi. Kin fa susuta mana aboki da yawa, meye sirrin?" Murmushi ta ita ce, "Soyayya." Ai kuwa suka fashe da dariya. Wani Yusuf shi ma soja ne ya ce wa Jabir, "Cakawa wallahi sun baka 2-0. Baba a ƙuƙuta a yi auren nan." Zolayarsu sosai suka yi kafin suka yi mata sallama suka wuce walimar da za su gudanar da dinner amma nan da one week. Wato a daren tarewarsu. Abokan na fita ya matso ya zauna kusa da ita. A kunne ya raɗa mata, "Simon, sai kuma kina abu kamar wani 'yar ƙauye, ke da zaki na koya min sitayil kala-kala, kin ga wallahi ina tsoron daren farkon nan da zaki ɓare ni a leda, amma ba komai sai ki mun guzurin man zaitun kar in ƙaru." Kama kunnensa ta yi da ƙarfi ta murɗe. Cike da sani Mubarak yake gudanar da duk wasu duties ɗin da ya kamata a yi a wannan daren nasa mai tarin albarka. Tagomashin farko na ci gaban rayuwarsu. Bayan sun gama sallar ma'aurata, hannunsa ya kai kan goshinta yana jero mata addu'o'i kafin ya fashe da kuka yana tsantsa godiya ga Allah da ya bar sa da abar ƙaunarsa. Tun daga nan abubuwa suka fara sauyawa, ya fara sunce kayan jikinta tsaf ya dangana ta zuwa bedroom. Ai kuwa ban tozali da shaiɗanun couple ɗin nan ba sai da safe. Sun feso wanka sun sha anko cikin gizna bugagga sai ƙamshi suke. Ni kam da nike ta kwara hamma dan gidan sun ƙi breakfast, ganin za su fice yasa na kalli Sabrin. "Ke ba amarya ba ce har za ku fice da mijinki ko? To almunafunfun ya son ranki, ai dole mu fice in je in ma mamana kyakkyawan albishir da mijina ya bani kyautar mota, ya yi wa iyayena kyautar ƙerarren gida." Sai da Mubarak ya kwashe sati 2 a Zaria yana shan amarci, ya ƙi komawa bakin aikinsa. Ana kuma cikin haka ne ya samu course zuwa China. Da fari ya so tafiya da Sabrin, sai dai saboda karatunta ya sa dole ya tafi ya barta, amma kullum suna liƙe ta waya. Shi yanzu har gode wa Allah yake ma da bai auri budurwa ba.
Ai wani sirri yana wajen mace da ta taɓa aure. Ita ce kamilalla, haziƙa, jajirtacciya wacce ba ta taɓa gajiyawa wajen tarairayar mijinta, saɓanin auren budurwa mai cike da tarin ƙalubale da rashin zaman lafiya kafin a samu daidaito. In Allah ya yi, wannan shi ne yabon da yake yi wa Sabrin a duk sanda suka haɗu cikin abokansa. Kuma ga kwanciyar hankali nan ya zauna a jikinsa, don har wani tumbin hutu ya ajiye, ya zama wani gorgeous, dukkansu sun yi tubarakallah. Mubarak ya yi ƙulafucin Nur, sai dai Sabrin ta ce in har yana so ta ɗauko Nur to ya yi addu'a Allah ya ba su ɗa da wuri, sai ta ɗauko Nur ta taya ta reno. Abbas kam tun sanda ya ji labarin auren Sabrin ya ƙullace ta, ya kuma lashi takobin sai ya tabbatar ta kaso auren, don haka sosai ya fara farautar ta. Amma a rashin sani Allah ya gama su da Mubarak a cikin gidansa. Ana igobe ranar da zai wuce China. Lokacin aka yi wa Abbas kwatancen gidan Hassana, cikin baƙin ciki da ƙyashin daular da take ciki ya maƙale a cikin flowers yana jiran Mubarak ya tafi masallaci ya afka mata, in ya zo ya gansu ya yi mata sharri ya ce ita ta gayyato shi, wai ta yi kewarsa. Sai dai cikin rashin sani sai ga Mubarak ya kewaya ta bayansa ya matse bakinsa da salatif, ya je ya saka sa a wani ɗaki ya ɗaɗɗaure shi, ya maida ƙofar ya kulle. Sai da ya dawo masallaci sannan ya ɗauko shi ya saka a boot ya fitar da shi gidan. Ai kuwa sai da suka je bayan gari ya wujijjiga shi, ya mammola masa kai, ya bar shi a ɗaɗɗaure jina-jina, sannan ya ɗaura da yi masa concrete warning har yana
Kash, masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Mu yi haƙuri mu kwana da ku a nan, sai dai mu haɗu da ku a kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai farin jini, wato Taskar Makaranci, to ku danna mana subscribe kana ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.